To wannan shine fitaccen ɗan siyasa wanda aka fi sani da Alhaji Sani Atiya, kuma shine jagoran fartin ADN Karkara, kuma ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar dokoki na wannan ƙasa ta Nijar, kuma fitaccen ɗan kasuwa ne a wannan ƙasa ta Nijar, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu ƙarfin faɗa aji a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a wannan rana da muke ciki ne Alhaji Sani Atiya ya fito da maƙudan kuɗaɗe domin rabawa magoya bayansa da ma kuma sauran al'ummar jihar Maraɗi da ma na ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, idan kuka duba sosai za ku ga yadda ake rabon kuɗi, kuma za ku ga yadda ake rabon moto-moto, za kuma ku ga yadda jama'a suka cika wannan guri, sannan za ku ga yadda ake rabon a Daidaita Sahu. Duka dai idan kuka duba a saman wannan bidiyo masu kallo za ku ga yadda ake rabon su a wannan guri. Ko shakka babu Alhaji Sani Atiya ya fita zakara a cikin 'yan siyasar wannan ƙasa wajen ƙoƙarin raba wa talakawa tallafi, musamman al'ummar da yake wakilta a zauren majalisar dokoki na ƙasa, wanda ko shakka babu za a iya cewa Alhaji Sani Atiya yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da suke ƙoƙari wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, wajen sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu. Tuni dai wannan tallafi da Alhaji Sani Atiya yake rabawa na maƙudan kuɗaɗe da kuma moto-moto da Adaidaita Sahu da sauran kayayyakin na noma na zamani da sauran a injina dai wanda al'umma suke amfana, tuni suka fara isa hannun al'ummar da Alhaji Sani Atiya ya yi alkawarin zai tallafawa. Tuni dai za a iya cewa al'umma suke ci gaba da son barka da kuma yaba wa shi Alhaji Sani Atiya a bisa wannan namijin ƙoƙari da yake yi na tallafawa al'ummar da yake wakilta da ma sauran al'ummar jihar Maradi da ma sauran al'ummar ƙasa baki ɗaya. To Alhaji Sani Atiya ba wannan ne karan farko da yake raba kayayyakin tallafi ba. Duk wanda ya san wannan fitaccen ɗan siyasa Alhaji Sani Atiya kuma yake bibiyarsa, ya san cewa ɗan siyasa ne da yake da ƙoƙari wajen raba wa talakawa kayayyakin tallafi a duk lokaci zuwa lokaci. Wanda kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyon, a yanzu haka ma dai Alhaji Sani Atiya ya ci gaba da wannan raba kayayyakin tallafi, wanda a kwanakin baya mun ga yadda Alhaji Sani Atiya yake bi ƙauye-ƙauye, karkara-karkara domin dai ganawa da talakawan da yake wakilta, domin kuma ganawa da talakawa na cikin karkara daban-daban domin tabbatar musu da cewa yana tare da su, kuma domin dai yi musu a barka da sallah. Duka dai mun ga yadda Alhaji Sani Atiya yake ƙoƙari na shiga irin waɗannan wurare. To ko shakka babu Alhaji Sani Atiya ɗan siyasa ne wanda ya fito daga jihar Maradi, kuma ko shakka babu Alhaji Sani Atiya ɗan siyasa ne da ke da ƙarfin faɗa a jihar Maradi, wanda za a iya cewa ma yana da kasawun gaba-gaba a 'yan siyasa na jihar Maradi wanda suke da ƙarfin faɗa a ji, wanda ma a taƙaice dai za a iya cewa Alhaji Sani Atiya a yanzu haka yana daga cikin 'yan siyasa masu kwarjini a idan talakawan al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Wanda yake ko shakka babu a koda yaushe Alhaji Sani Atiya yana faɗin cewa shi asalinsa talaka ne kuma ɗan kasuwa ne shi, a don haka ya san darajar talaka ya kuma san darajar 'yan kasuwa. Saboda haka a dole ya ci gaba da tallafawa talakawa da kuma 'yan kasuwa na jihar Maradi da ma kuma na ƙasa baki ɗaya. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni dai wannan kayayyakin tallafi sun isa hannun masu su, kuma jama'a suna ci gaba da yaba ma Alhaji Sani Atiya, wasu kuma suna ci gaba da yi masa addu'o'i na samun nasara tare da ci gaba da ɗorewa da zamansa a majalisar dokoki domin dai ci gaba da kawo ayyuka, domin kuma ci gaba da tallafawa al'umma a cikin wannan ƙasa ta Nijar.